To za mu so mu ji cikakken sunanka.
To, assalamu alaikum. Ni dai sunana Sadiq Muhammad Yalwa, wanda aka fi sani da Baba Sadiq.
Ina ka samu Baba Sadiq?
To, shi Baba Sadiq na samo shi ne saboda ni takwara ne na baban mahaifiyata, Abubakar kenan. To shi yasa tun ina yaro ake ce min Baba Sadiq, har kuma na girma dai. Kasan kuma sunan da ake kiran ka da shi daga gida, yawanci shi mutane suke amfani da shi.
Ya aka yi ka samu kanka a jarumin fim?
To, yanda aka yi na samu kaina a jarumin fim, ban taso da tunanin ma zan yi ba, ban kuma taso da ra'ayin abun ba ma dai gabaki ɗaya. Ni ban ma taɓa tunanin cewa zan iya yin fim ba, amma duba da samun 'yan uwa makusanta fim, dalilin da ya sa ni ma na tsinci kaina a ciki kenan.
To a taƙaice zan ce, waye ya sa ka a harkar fim?
To, wanda ya sa ni a harkar fim, da yake ina da 'yan uwa a gurin su Yunusa Ma'azu, gidansu Usman Ma'azu, to ta nan dai mu'amalar ta faru, amma kuma daga Arewa 24 na fara fitowa a matsayin wanda zai taka rawa a cikin fina-finai.
Ka yi audition?
Na yi audition.
An sa ma kamara?
An sa mun kamara.
Lokacin da aka ce action, ya ka ji?
Gaskiya ƙirji na yi ta bugawa, na yi ta jin faɗuwan gaba sosai, duba da ban taɓa yi ba, kuma ina gaban mutane da dama, ga kuma kamarori a kaina. To amma Allah da ikonsa kuma da na yi kuma audition ɗin, sai aka ce ni ne na samu wannan role ɗin.
Na ganka tsakankanin manyan jarumai a fim ɗin Labarina, kuma har ka taka rawa muhimmiya wadda tarihin fim ɗin ba zai cika ba sai an ambace ka. Wane dabaru ka yi amfani da su?
To, babu wani dabara gaskiya da ya wuce ikon Allah. Ni kaina rawan da na taka a ciki ban taɓa tunanin cewa ma zan iya yin irin shi ba. To amma duba da su mamallaka wannan fim ɗin, tun daga kan marubutan da kuma directors ɗin, sun yi imanin da cewa zan iya ko zan gwada kwatanta wani abu. To shi yasa suka bani dama, kuma ni ma da Allah da ikonsa na yi amfani da wannan daman da suka bani, ni ma na taka rawa a ciki.
Wane jarumi ka fi son a ce gashi an haɗa ku a cikin Hausa fim?
Gaskiya kusan kowa ina son a haɗa mu, amma dai wanda na ɗan fi aiki da shi a yanzu bayan Kwana 90, kowa ya fi sanin Sadiq Sani Sadiq ne, yawanci muka fi ayyuka tare. To gaskiya idan ina acting tare da shi, nakan ji abun kamar da gaske ne.
Amma akwai jarumin da ya taɓa ma tudu aka ce ka fito ku yi acting, ka riƙa jin cewa kaman ya fi ƙarfinka ko wani abu?
To, gaskiya har yanzu dai babu, sabida kowa aka haɗa ni da shi kawai ina ƙoƙarin cewa to yadda na yi imani da shi ma zai iya, ni ma kawai ina tunanin insha Allahu zan iya.
Kafin ka shigo fim acting, kana da jaruma da take burge ka a matsayinka na ɗan kallo?
Akwai wanda suke burge ni da nake ina kallon su a nesa nesa a da, wanda ban taɓa tunanin zan ma zo kusa da su ba, kamar Jamila Nagudu. Idan kuma aka ɗan ƙara komawa baya baya sosai, irin su Maijidda Abdulkadir. Idan aka ƙara komawa, irin su Hauwa Katanga, da yake ina ɗan kallo haka. To wayannan suna burge ni irin tun da da.
Da ka shigo film industry, kun haɗu da Jamila Nagudu a cikin acting?
Mun haɗu da Jamila Nagudu a cikin acting, amma kuma har yanzu ban yi scene one on one da ni da ita ba.
To wani fim ne wannan?
Eh, wani fim ne da aka yi shi kamar wani mini series ne aka yi shi. To shi ne dai fim ɗin da muka yi, don kamar fim ne na wani harkan immunization na allura. To har yanzu ma kamar fim ɗin bai da ma suna, ni ban san sunan shi ba, amma dai kamar episode shida ne kawai muka yi.
Muna ganin hotunan ka wasu lokuta da wasu 'yan matan fim keɓaɓɓu. Akwai wata ajanda ne a ƙasa?
To, gaskiya babu wata ajanda. Abin da yasa kuma ake yawan ganin pictures ɗina ko videos ɗina da 'yan matan fim shine a mutane mu a nan, duk wani abu da zaka zo ka saka a social media, idan bai danganci irin kana mu'amala ko irin sabgan 'yan mata ko waye ba, ba wanda yake kalla. To Ina content ɗina mai kyau, mutane ba kalla suke ba. Amma mistake ne idan na saka videos tare da ni da 'yan mata, sai in ga engagement da yawa, mutane sun taru suna kalla. Sai na ce to gaba ɗaya sai na gane al'umman namun ashe su ga inda suka fi so. To sai muke kawo musu abin da suke so, shi yasa ake yawan ganin videos ɗina da mata.
Akwai wadda ta taɓa nuna sha'awar ku yi aure?
Ba alakan aure ne tsakanina da su ba. Kawai alaka ce ta mutunci a tsakani, babu ma maganan soyayya a tsakaninmu da su.
Babu alaƙa, amma babu alama?
Gaskiya babu wata alama na soyayya wai matsayin saurayi da budurwa, sai dai kawai mu'amala na kawai zamantakewa na rayuwa.
Da wata za ta so ku yi auren, za ka so ka auri 'yar fim 'yar uwarka?
Zan so na auri 'yar fim 'yar uwata, amma kuma har yanzu dai babu wacce 'yar fim da muke soyayya da ita, saboda ai sai an fara soyayya ake maganan aure.
Haka ne.
To.
A fahimtar ka, me yasa jarumai maza da mata ba sa aure a junansu?
To wasu kowa yana da dalilin da zai sa ba zai aure ba. To wasu suna tunanin idan muna sana'a ɗaya tare, kaman na san halinka ka san halina, wannan na san halinka ka san halina, yana da kyau ma sai ku haɗu ku yi aure tunda kowa ya san kowa. To amma wasu kuma sai suke ganin kaman na san ka ka san nan zai iya zamowa wani matsala a zamantakewar mu na auren, shi yasa wasu ba sa yadda su yi.
Ya zuwa yanzu za ka iya lalubo mana ko da fina-finai guda 10 wanda kake jin ka fito a ciki kuma mutane sun yi mararinka kuma sun yi mararin shi fim ɗin?
Ai ban yi fim ɗin da ya kai guda 10 ba ma ni har yanzu.
Wanne ne kake da su wanda za ka iya tunawa?
Eh to, ina da Kwana 90 wanda shine mafari, wanda duk wanda ya ganni ma a Kwana 90 ya ganni. Sannan kuma ina da Labari Na, sannan kuma ina da Gidan Sarauta, sannan kuma ina da Darasi, sa'annan kuma ina da Tsangayar Asali, shi ma fim ne wanda feature film ne ba series ba ne. To sai kuma sauran dai wasu fina-finan ma wasu na manta, amma dai ban yi fina-finai wanda aka sani suka kai guda 10 ba.
A fahimtar ka, me yasa su producers ko directors suke rububinka daga shigowarka?
To ba ribibina suke yi ba, kawai Allah ne ya sa zan yi. Sabida abin da ya faru shine na fito daga Kwana 90, na kuma zo aka ƙara bani dama a Labari Na, aka ƙara saka ni a Gidan Sarauta. Ba wai ribibina ake ko dan na fi kowa ko kuma akwai waƴanda ba su fi ni ko wani abu ba. Akwai waƴanda suka fi ni sosai, akwai waƴanda ni ma na fi. Dama haka rayuwar ɗan adam take. To kawai Allah ne ya ƙaddara mun hakan, ba wai ribibina ake dan ko ni na fi kowa ya sa ake saka ni ba.
Haka ne. Idan mun koma ainihin alaƙarka da masu kallo, yaya take kasancewa? Ya rayuwarka yanzu take? Misali da kana rayuwa hankali kwance, ina nufin freely, yanzu ka zama fitaccen jarumi. Yaya rayuwarka take da sauran jama'a?
To abin da yake faruwa shine mu muna wani yanki wanda har yanzu ba a gane ya ma abun yake ba. Kamar irin sabgar fim, mutane ba su gane ya yake ba. Wasu mutanenmu suna gagara gane bambancin fim da kuma zahiri. Mafi akasarin mutane suna ɗaukan kaman abin da yake faruwa a fim shine yake faruwa a gaske. Duba da yanayin yankinmu akwai ɗan ƙarancin irin sanin abubuwa haka. To mutane da yawa za su dinga ɗauka yanda kake a fim haka kake a zahiri. To gaskiya a ƙalubale kawai shine mutum dole za ka samu ƙalubale. Da za ka yi rayuwarka baka da matsala akan komai, amma yanzu kuma kana rayuwa mutane suna kallon ka a matsayin wani abu daban. Saboda yanzu idan aka ɗan san ka ko yaya ne, sanayya ya wuce gidanku, ya wuce anguwanku, ya wuce garinku, to ka zama wani mutum wanda dole sai ka yi taka tsantsan da rayuwa. Saboda mutane abu kaɗan za ka yi sai duniya ta ɗauka. Akwai kuma wanda kuke tare shi kuma da ba ɗan fim ba, ba a san shi ba. Ɗaukaka a kowane ɓangare tana da ƙalubalenta. Za ka tuna lokacin da kafin ka samu wannan daman da kuma baya yanda kake, za ka ga rayuwanka da bambanci. Yanzu rayuwa za ka zamo kana ɗan ɓuya-ɓuya, wani abu kai tunaninka da mutane daban, yanda kuma mutane za su ɗauka daban. Yanzu sai a ganka a fim mai kuɗi, attajiri, a ganka kuma a fili ba mai kuɗi ba, attajiri. Sai wannan abun mutane su dinga jifanka da shi, ashe ma matsiyaci ne, ashe ma kaza ne. Ni na sha tafiya ce takalmi na guda ɗaya, a hulata guda ɗaya, a bani da kayan sawa, A'a me to da ba a ɗan sanni ko yaya ba ne, ba wanda zai lura da wannan story nawa. Amma dalilin sanayyan kuma yasa ake iya samun ido a gane ma wani irin mu'amala nake a rayuwa. To duk lokacin da ka samu dama, ko ya ne ɗaukaka, a ɗan siyasa ne kai, malami ne kai, actor ne kai, ko menene kai, in ka samu ɗaukaka dole sai ka ɗan yi taka tsantsan, ka ɗan kula da rayuwa.
Haka ne. To wannan sai ya tuna min wani statement ɗinka da na ji kana yi a wata hira cewa wato ɗaukaka ba ta da amfani in baka da kuɗi.
Gaskiya ɗaukaka baka da kuɗi akwai wahala sosai, kamar yadda na faɗa a wancan interview da muka yi. So yanda mutum zai kalle ka a matsayinka na maɗaukaki wanda aka san ka, to mutane ne za su dinga saka maka ido kamar yadda na faɗa. A duk lokacin kuma da kake da kuɗi, su kuɗi za su ɗan ƙara rufa maka asirin wani abu. Ba za ka yi yawo yadda mutane za, saboda shi actor kullum ƙoƙari yake ɓoye kansa. Saboda yanzu idan na haɗu da mutane 99 na yi musu dariya, sai ban yi wa ɗaya dariya ba, sai shi ya ɓata ka. To idan ka ɗan dinga killace kanka, baka fiye yawace yawace ba, to sai wannan abun. To kuma za ka killace kanka baka da kuɗi ne? Baka isa ka killace kanka baka da kuɗi ba, sai ka shiga uku ka mutu. Amma idan ka na da 'yan canjin ka, kana da wani hanyar da kake samun kuɗi, to za ka iya ɗan keɓewa ka zauna, ka rage associating kanka da mutane da yawa, saboda mutane kowa yana da zuciyarsa, kuma kowa kalan mu'amalarsa daban ne. In yau kai ma wannan dariya, wannan baka masa dariya ba, sai wannan ya zage ka ya ce na baya dariya. Ni ɗin nan yanzu duk Faransi ɗina da dariya na da ko idan ga mutane ko ba su min magana ba, sai na musu magana. Ina ji wata ran a comment section ana cewa ina da girman kai. Ban taɓa tunanin ma ni za a ce min ina da girman kai ba, amma mutane sai su faɗa. To akwai abun da idan ka ɗan koma gefe, kana ɗan wani business ɗinka, kana samun kuɗi, ka rage shiga cikin mutane, to za ka ga irin cases ɗinka ba zai yi yawa, mutane ba za su dinga ganin ka ba, saboda duk wani actor so yake dinga isolating kanshi a guri ɗaya, baya son ya fiye gararan ba, yayi can, yayi can, yayi can, yayi can, saboda yanda mutane suke kallon ka.